Assalamu alaikum mai saurare, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri namu na zauren nishaɗi. Idan wannan ne zuwan ki ko zuwan ka na farko, ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yadda za mu rinka sanar da ku sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun dora. A yau insha Allah za mu karanta muku wani sabon littafi ne mai suna Ruwa Biyu. Sai ku kasance tare da ni Aisha Musa domin jin me wannan littafin ya kunsa. Ruwa Biyu, babi na farko. Bismillahirrahmanirrahim. Jigawa State, haɗe da General Hospital. Don ubanki, idan kika kuma shigowa rayuwar Ma'aruf, sai na saka an yanka minki, an yi min gunduwa gunduwa da namanki. Ba ke maiya ba, sai na tofin babanki, yar shegiya tsinanniya. Kai, idan na kuma see you a Najeriya, I go kofin kan uwarki. Ba ke Margaret ba, to ko markaɗe kike, babu sassauci a tsakanina da ke, yan banza mai manyan idanu. Maza take your clothes maki sakawa ki bar garin nan, don uwarki kar na kuma ganin kafafuwanki a garin nan, yar banza mai manyan idanu. Cikin shekar kuka matar da ba za ta wuce shekaru 24 ba ta durƙusa a gaban wata mata wacce idanuwanta babu alamun rahama. Ta ce cikin bagwaron Hausa da bai gama riƙe bakinta ba, "Riko yaro sai maman shi, don Allah ku bani baby na. Ai soyayya ba zan kuma came back to Ma'aruf ba, please baba." Tau suka ɗauke ta da mari sai da ta dungura daidai shigowar nas ɗakin da aka kai Margaret. Cikin jin haushi nas ɗin ta ce, "Amma ba ku da imani, ta ya mace daga haifuwarta ko hutawa ba ta yi ba za ku zo ku saka ta a gaba kuna cin mutuncinta? Haba ko kuwa." Kallon jelar gashin Margaret a hannun Surayya ta yi cikin mamaki take kallon tsantsan rashin mutunci a idanunsu. Takowa ta yi tare da ɗago matar cikin tausayawa ta ce, "Mutanen nan ba su da imani kuma za su iya cutar da ke idan kika tsaya sai sun baki yaron ki. Ki yi haƙuri kin ji." Kallon kayan jikin Hauwa, riko hannunta ta yi suka saka kai za ta fita, ta ƙwace hannunta tana kuka tare da faɗin, "Kar ku raba ni da yarona, ku bani yarona." Haka nan Salamatu ta ja ta suka fita, kuka take, kowa ya ganta sai ya tausaya mata har suka bar wat ɗin. Sannan ta kai ta wani ɗaki ta bata kaya ta saka, riga daban zani daban sai dan kwali da ta ɗaura. Hawaye na zuba mata ta ce mata, "Please, ga yaro na a hannun Allah, yana kuma hannun ki, saka ido akan shi, ki kuma bani layin asibitin nan, zan tafi, idan na isa US zan kira ki. Dan Allah kar ki cire idanuwanki akan shi, yaro ƙarami sun hana ni shi." Haka ta riko hannunta suka fita, sai da ta samu wani a kori kura ta saka ta wanda zai kai ta Kano. Bayan tafiyar ta suka ɗauki yaron suna ƙara jin haushin Hauwa wacce 'yar asalin ƙasar Amurka ce. Tafiyar ma'arubcin karatu ya haɗu da ita inda suka yi aure, sannan ya dawo da ita. Margaret William 'yar wani shahararren attajiri ne a garin New York. Ita kaɗai ya haifa, uwarta ta mutu ta barta. Shine ya ɗauki son duniya ya ɗora mata, ya nuna mata wata irin soyayya kamar me. Sai dai zuwa Ma'aruf Adamu Haɗeja ya sa ta juya wa soyayyar mahaifinta baya, ta ce tana son Ma'aruf duk yadda uban ya so kar ta faɗa mungun rayuwa, haka take fur. Sannan aka yi auren tsakaninta da Ma'aruf, sai da suka shekara 2 sannan Ma'aruf ya gama karatu. Ya ce za su zo ganin gidan, zai dawo da ita. Tunda suka biyo jirgi suka dire a Kano, ta ga yadda ƙasar Najeriya take, take tsoron barin ta ƙasar iyayenta ya kama ta. Tunda suka shigo Haɗeja ta haɗu da muguwar uwar miji da ƴan uwan miji tare da yayar mijinta. Da farko sun dawo da arzikin mai mungun yawa wanda baban Margaret ya ba su kafin su koma, amma suna zuwa yaya Hindatu ta ƙwace komai, hatta kayan sakawar ta Hauwa sai da suka ƙwace, suka wurga mata wasu matattun kaya. Haka ta yi ta rayuwa. Watan ta 5 aka ɗaura musu aure da Surayya yar mijin yaya Hindatu. Tunda ta shigo gidan suke mata cin mutunci tare da wulaƙanta ta. Sun da ke da sun zage ta, gashi Ma'aruf yana dawowa za su faɗi ƙarya da gaskiya babu bincike zai hauta da duka. Wahala ta yi wahala, tun ba ta jin Hausa har ta koya don dole. Abin takaici daban tausayi, tana samun ciki za su zurta mata shi, shi yasa wannan cikin tana samun shi ta ɓoye musu, baya gaya wa kowa ba. Har ta fara zuwa asibiti a sace. Zuwa lokacin da ta haihu sun ƙwace yaron ne wai don karta tafi da shi, don burin su ta yi nesa da Ma'aruf, kar ta zauna da shi, domin ko sun haɗu haɗa su sukan shirya. Kuma sun san idan ta tafi da yaron Ma'aruf zai bi ta, idan kuma suka sake ya bi ta sun ce za ta riƙe musu shi. Da wannan nazarin ya Hinda ta zuga Baba Mero ta kore ƙeyar Hauwa. Don haka lokacin da Ma'aruf ya dawo, Baba ta fashe da kuka tana kallon shi ta ce mishi, "Dama sai da muka gaya maka ba za ta taɓa son ka ba, gashi nan ta gudu ta bar yaron da yake ciki da buƙatar soyayyar ta. Tur da wannan rayuwa." Abin tausayi, yaron da Aka haifa ko ɗuma mahaifiyar shi bai ji ba ta tsallake shi. A zuciya ya amshi yaron sannan ya zuba mishi ido, ƙwalla na zubar mishi. Ya sumbashi goshin yaron sannan ya kalli mahaifiyar shi ya ce, "Ga sunan shi Amin, zan tafi na nema mishi abin da za a na bashi yana sha. Ita kuma Hauwa, Ubangiji ya min sakayya ne da yaro na." Ya miƙe a hankali ya bar ɗakin. Murmushin mugunta ta yi sannan ta ce, "Babu shegiyar da za ta mallake min yaro na." Ta ci gaba da kula da jinjirin har baban shi ya kawo madarar da za a ci gaba da bashi. A wahale Amil ya taso, ga rashin uwa, yaron haka yi ta fama da cututtuka irin ta yara. Lokacin da ya fara rarrafe haka zai bata jikin shi da kashi. Baba cikin jin haushin kulawar da uban yake mishi za ta zayya karfinta ta zabga mishi duka, wani lokacin ya shiɗe, wani lokacin haka zai yi shiru yana sauke ajiyar zuciya. Zai yi wuya ta dake shi bai kwanta ciwo ba, duk da gidan da suke family house ne mai cike da sassa masu yawa, shi yasa babu wanda yake sanin ukubar da babu mai da Hindu da suke ba wa Amin. A hankali yaron yake girma, sai ya taso baya shiga cikin mutanen gidan nan, sai ya zama na ya taso da mungun tsoron mutanen gidan. Kullum yana cikin ɗakin. Yana da shekaru 5 baban shi ya samu aiki a Jigawa, don haka ya tashi komawa da matar shi Surayya. Sai ya ɗauki yaron, da ƙyar babu ta bar shi. Ya ɗauki yaron, suna komawa Tanko ya saka yaron a makarantar boko da islamiyya. Sai dai idan ya tafi aiki Surayya ba ta taɓa ba wa Abil abinci. Matuƙar Ma'aruf yana gida za ta cike mishi kwano har yana zuba. Idan ko baya nan to wallahi azabar duniya sai ta bashi, ta dake shi, ta ƙona mishi hannu, ta zuba mishi gishiri, haka zai ta kuka tana dariya. A hankali ya fara shanye irin azabar da take mishi, idanuwan shi na bushewa, yana wani irin kangarewa tare da zama mafaɗaci. A bayan gidansu 'yan shaye-shaye suna zama. Idan ta daidaici dawowar baban shi za ta kora shi gurin. Yana shigowa gida za ta ce, "Yaya, ni fa na fara gajiya da halin Amil. Idan zaka zaga gurin nan 'yan shaye-shayen nan yake zama ka duba min." Yana zuwa zai same shi a gurin su. Riko yaron yake zuwa gida yayi ta dukar shi kamar wani babba. Ita kuma haka na mata daɗi, haka za ta yi ta murna. Gashi Allah bai ba ta haihuwa ba, duk wannan azabar da take ba wa yaron. A hankali yake girma, rashin jin shi yana ƙara bunƙasa, fitinar shi na ƙara hauhawa, har zuwa lokacin da ya cika shekaru 30 cif a duniya. Wani irin baƙin ciki ne ya tokare mishi ƙirji. Kallon Amir yayi wanda ya fito daga ban ɗakin. Ga budurwar da ta kwana a ɗakin shi tana shafa mai. Ganin Alhaji Ma'aruf ya sa ta miƙa tana kare jikinta. Ɗauke kai Amir yayi tare da kallon yarinyar ya ce, "Don ubanki ba na ce kar na same ki a waje ba? Ki fita kafin na ci ubanki." Ya daka mata tsawa. Da sauri ta ɗauki kayanta tare da fita za ta saka. Abban shi ya matsa mata ta fita tana mita, ganin sai lokacin Amir zai gabatar da sallar asuba. Ƙarfe 7 saura kwata. Wani abin ya ji ya tsaya mishi a rai, kwalla na cika mishi ido, yana tsaye har ya idar da sallar. Kallon shi sannan ya ce mishi, "Ubangiji, kana ganin bawanka, na fita haƙƙin shi, na bashi tarbiyya, na kuma bashi ilimi. Ya Allah, ban san me na yi ka bani shi zakka ba." Cikin jin haushin abban shi ya ce mishi, "Idan baka buƙata ka kore ni mana kamar yadda kuka raba ni da uwa." Tas ya wanke shi da mari, sai da ya ji marin sosai. Don haka ya juya tare da cewa, "Yau zan bar maka gidanka na shiga duniya. Na san akwai mutanen da za su riƙe ni. Ka san baka ƙauna ta ka samar da ni, ba ku da wani aiki sai aibata mahaifiyata. To wallahi zan bar maka gidanka, don tasowa ta ban san soyayyar kowa ba, ban san daɗin kowa ba. Haka na taso cikin kunci da rayuwa mara amfani. Idan na yi abu ka ce ba tarbiyyar da ka yi min ba kenan, ka tsane ni bayan baka san me yake faruwa da ni ba. Ta ya ni ma ba zan dasa maka bakin ciki ba? Zan tafi na bar ku ku zauna da mutanen da suka fi maka ni." Daga haka ya fice ya bar ɗakin har ya isa bakin ƙofar. Baban ya ce mishi, "Ka je kaga Sidira." Cikin zafin rai ya juyo yana huci ya ce mishi, "Abba, ka ce baka ƙauna ta muna, wancin yarinyar da babu wanda ya kai ta muni ita ce zan aura? Yarinyar da bata wuce jaririyar ba kake cewa na je na ganta, yar shekaru 9? Wallahi ko a yar wanke-wanken gidana ba za ta kai ba, balle yar da zan aura. Ni babu ita a cikin rayuwata, duk da ana gaya min cewa mahaifiyata baturiya ce, ƙarshe sai ka haɗa ni da baƙa ce. Me na yi da zafi da za ku rasa kyawawan mata ku bani sai wannan mummunar mai kama da kwarangwal, yarinyar da kafin namiji ya more ta sai bayan nan da shekaru 20? Wallahi idan zaka nema Ali ita ba laifi, amma tabbas da kai za a yi auren ko kana so ko baka so. Ahmad, sai ka aure Sidira, domin ba zan lamunci zudda min mutunci na da kake yi ba. Kaka ɗauko yaran mutane kana lalata tarbiyyarsu. Sannan naka hankoran mace kyakkyawa, su matan da kake lalata su ba kyawawan ba ne, ko iyayensu ba su ƙaunar su ne? To wallahi ka wuce haɗe da gurin ka ga Sidira. Wallahi ka kuskura na samu labarin baka je ba, tabbas sai na hukunta ka, dan ba za ka zudda min mutunci na ba wanda na yi kai shekaru aru aru ina tanajin su saboda kai da na kimata." Daga haka ya mai da hannun shi baya tare da barin ɗakin. Wani uban ihu yaya Amal ya buga tare da ɗaukar ƙofar ɗakin shi.
Ta ya za a ce na auri wannan banzan yarinyar? Me zan yi da mace mummuna irin Sidra, yarinyar da bata wuce jaririyar ba? Idan na yarda na shiga lazza a daure. Ya kuma kaiwa ƙofar duka tare da make kan shi yana wani haki da masifa. A fusace ya saka kayan shi ya fito daga ɗakin. Tsakar gida ya fito yana kallon yadda yaran gidan kowa ke shige da fice. Gyara zaman hular kan shi tare da nufar cikin gidan, duk abin da ya gani a gaban shi bol yake da shi. Ba tare da ya damu da koma me ba, yana isa ƙofar da za ta shigar da shi tsakar gidansu. Ya ja tunga ya tsaya tare da zabgawa Husna wani irin kallon banza, sannan ya kau da kanshi ya taka a hankali isowar inda Hajiya Surayya take suyar kosai. Ya gyara zaman fesin kaftin shi yadda zai kafta rashin mutunci a sulale ba tare da ya kalli fuskar kowa ba. Gyaran muryar yayi, duk yan kannan shi suka dare tare da komawa can gefe suna zara ido, domin sun san shi hukuma ne, bai da mutunci ko na miskala zarratin. Bayi da haƙuri, kamar rina haka yake, fushinsa ya fi na mayunwacin zaki. Idan yana yin ka duk duniya babu wanda isa ya ce ba kai ba, haka idan baya yin ka babu wanda isa ya ce kayi balle ya yi ka. Wato Amina ruwa biyu ne, yana da sassanyar hali kuma yana da buɗaɗɗiyar hali. Yana iya zama na tsawon watanni bai yi wa kowa magana ba. Idan kuma aka kuskura yana gida yara suka cika shi da hayaniya, zai kama yaro yayi ta bashi azaba kamar yadda suka mishi. Mutum ne mai mungun da son abu mai kyau, sai gashi ya kasance gidansu baƙaƙe ne, musamman familinsu. Shi kuma ya kasance ruwa biyu, mahaifiyar shi baturiyar Amurka, mahaifin shi bahaushen Hadeja. Amil zai iya juya harshen sa ya daina magana da kowa cikin harshen Hausa sai English ba tare da ya ji koɗir ba. Sannan yana iya zuwa ƙofar church ya zauna, duk bala'in da Christian za su mishi ba zai tashi ba, sai lokacin da ya ji auren shi ya tashi zai tashi. A duniya ya tsani mutane uku: babu mai wacce suke kiranta da Hajiya, sai yaya Hindatu wacce suke kiranta da Gwaggo Hinde, sai Hajiya Sarayya wacce suke kiranta da Hajiyar mu. Dukkansu da sunansu yake kiransu, sai dai Hajiya Uwanu wacce ta kasance matar Alhaji Ma'aruf ta biyu, sai amaryar shi wacce suke kiranta da Hajiya Amarya. Alhaji Ma'aruf yana da mata uku cif: Hajiya Sarayya uwar gida, sai Hajiya Uwanu wacce take binta, sai Hajiya Amarya wacce take karama a gidan. Sun ware Hajiya Uwanu, ba su yi da ita. Gashi ita ce kusan Alhaji Ma'aruf yake ji da ita, domin ita ce take jibanta da al'amuran Amin. Kasancewar ita ta yi karatun boko da na addini, sai ya zamana tana ƙoƙarin ganin ta karkato da hankalin kan karatu. Hajiya Surayya da Hajiya Amarya wacce sunanta Karima ba su da mutunci, kuma suna tare da yaya Hindatu da Hajiya. Yanzu haka gidan cike yake da yara, domin wani irin haihuwa ake kiran na gasa. Idan wannan tana da ciki, to insha Allah ko shayarwa kike sai ta je ta kwaso ciki saboda jahilci. Idan ka cire Hajiya Uwani wacce take tsarin iyali saboda tana koyarwa a jami'ar jihar Jigawa kuma tana yawan tafiya kwas, don haka ta cewa Alhaji Ma'aruf, "Yallaɓai, za ka yi haƙuri, gaskiya ba zan takura kaina da haihuwa akai akai ba, saboda ni ma'aikaciya ce kuma ina yawan tafiya ƙaro ilimi. Kaga ba zan iya tara yara ina barin su a gida babu kulawa ba, don haka zan iya ɗaukar lokaci zuwa lokaci kafin na haihu." Ajiyar zuciya ya sauke, sannan ya riko hannunta ya ce mata, "Babu laifi, ni ma da a ce waɗancan za su bani haɗin kai da mun samu tazarar haihuwa, domin kin ga Karima sai da aka min magana a haihuwar Yusuf aka ce mahaifarta na buƙatar kulawa da hutu. Da kaina na kai ta aka bata maganin da sa tana sha wasu watanni, amma kawai wata 5 sai na ji wai tana da ciki. Wallahi abin ya dame ni, kuma ba komai ya kawo haka ba sai kishi. Tunda ta ji Surayya na da ciki shikenan magana ya ƙare." Murmushi ta yi sannan ta ce, "Manta da batun kowa, ni bana son damuwa, kai ne a gabana." Yaran Hajiya Surayya 10, ga cikin na 11. Ali shine babba, Gali ya yake bin shi, Jamila take bin Gali, Sadiya, Harira, Mariya, Dijangala, Haruna, Muttaka, sai Halima. Hajiya Uwani kuma duk yaranta biyar ne: Muhammad, Ashik, Asid, Abdus Samad, Jalil da Jalal. Twins ne amma ba su kama da juna ko ɗaya. Hajiya Amarya kuma ita ce da yara mata huɗu: Zakiya, Ihsan, Mufida, sai Muwadda, sai Yusuf da kuma na cikin ta. Yaya Hindata tana da yara biyar: Musa, sai Ɗayyabu da Abdullahi, sai Hassana da Bariya. Gidan Alhaji Ma'aruf yana da matuƙar ƙoƙari, domin bayan kanwar shi akwai matasa kusan guda bakwai akwai gidan da suke karatu a ƙarƙashin kulawar shi. Duk yadda zan muku bayani akan gidan Alhaji Ma'aruf ba za ku fahimta ba, domin gida ne wanda baya rabuwa da baki daga ƙauye. Shi sa yake noma, yana noma shinkafa, dawa da sauransu. Sannan tsarin gidan Alhaji Ma'aruf a bayyane yake, domin shi baya ba da kuɗin komai, akwai duk abin da ake buƙata. Kamiya idan lokacin shi sawa yake a kawo mishi, a yanka wasu, a shanya wasu, kuma a markaɗa su a zuba a babban deep freeze. Magi ko kullum ake kawo leda ɗaya daga kasuwa, man gyaɗa da manja ana kawo.
Duk ranar girkin mata za ta jika gero da dawa a markaɗe shi, sannan a tace shi. Washe gari kuma da safe 'yan matan gidan da masu aiki za su tashi da gyaran wake. Kafin ƙarfe 7 matar da take da girki ta fara suya. Masu aiki na taya ta, babu batun masu aiki, su za su miki komai, dole ki fito. Sannan kafin ya fita zai tara yaran shi da kuma matan, ya tambayi kowace abin da take buƙata, ya ajiye musu 3,000 3, yaran kuma 1,000 1, sai ya shiga ɗakin mahaifiyar shi ya bata 5,000, kanwar shi 2,000, yaran ta 500 500. A kasuwa ko idan ka cire gali, wallahi hatta Amil cutar mahaifin shi yake, domin suna ɗiban dukiyar shi ba na wasa ba. Sai dai bai da ikon ya kore su, domin yana da yaƙinin idan bai mutu ba Allah zai bashi wanda zai kare mishi dukiyar Hauwa, dan ba nashi ba ne, na Hauwa ne. Gashi Allah ya sanya albarka a cikinta. Duk yadda suka kai da su barnar, Allah sai ya duba niyyar da ke cikin zuciyar shi ya kuma bunƙasa dukiyar, ba zai taɓa mantawa ba. Duwatsunta masu daraja ta ɗauka ta bashi lokacin da yake fafutukar neman aiki. Bai san da su ba, ta cire ta ce mishi, "Ma'arif, gashi nan ina ga za su saya da daraja, ka fara yin kasuwanci mu gani kafin ka samu aikin gwamnati." Don ko mahaifina da kasuwanci ya fara aikin gwamnati guda 12, ta riƙe sauran 12n don guda 24 ne. Wannan kenan. Ƙerere ya yi wa Hajiya Surayya akai tana zuba kullu a wuta. Ya kalli wanda ta kwashe sun yi kyau, murmushi ya sake mata. Kafin ta fahimci me ya juye tas a plate, ya kuma ɗauki wani mug ya cika da ruwan zafin da aka dafa a abbansu, sannan ya miƙe tare da nufar kicin ɗin gidan, ya ɗauki gwangwanin Milo ya zuba son ran shi, sannan ya kuma juyawa ya zuba madara. Bai damu da shuga ba don ya san suna dafa ruwan zafin da shuga. Katon bread ya gani ya yanki wanda zai iya ci, ya fito tare da nufar ɗakin Hajiya Uwani. Yana shiga Asa ta ja mishi center table ya ɗaura abin karyawa. Cikin natsuwa ya kalli Hajiya Uwani da suke karyawa ita da yaran ta, ya ce mata, "Ummi, yau ba za ki jira uwar Aliyu ba ne?" Murmushi ta yi sannan ta ce, "Bari kai dai, ina sauri ne kuma ba na son su makara ne don 7 saura kaɗan." Bai kowa magana ba, ya ci gaba da karyawan shi. Yana cikin cin abincin ya jiyo muryan hajiyar mu tana cewa, "Wallahi idan baka shiga tsakanina da Amil ba, wallahi zan saya gali da Alisu mishi mugun duka. Dan iskan yaro, ka ja mishi kunne ko kuma na yi abin da zai damu da kanshi." A zuciya ya miƙe zai fita, Hajiya Uwa ta ce mishi, "Dawo ka zauna." Dan dole ya dawo ya zauna ya ci gaba da karyawa. Tana gamawa ta shige ɗakin ta tare da ɗago sabuwar shadda ta ijiye mishi, sannan ta jiya tare da cewa, "Jalil, Asid, Ashik, Abdul Jalal, maza ku fito, ina jiran ku, za mu yi latti." Da sauri suka fito tare da ɗaukar school bag ɗinsu. Suna zuwa kusa da Amir suka ƙarasa gurin shi tare da rungume suna faɗin, "Brother, idan na je Haɗeja ka cewa Anta Sidira muna son ta." Abin ya bashi mamaki, zai yi magana ta saka hannu a baki. To mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.